Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Mai Godiya Online TV. Shiri da ke wayar da kai akan larurori da kuma cututtuka na yau da kullum da suke damun al'umma. To a yau insha Allahu Rabbi akwai wata matsala da muke so mu dan tattauna, wanda mun tsaya mun zurfafa bincike a kanta. Wanda wannan matsalar tana damun al'umma sosai, musamman ma a ɓangare na mata, duk da har mazan wannan matsalar ta taɓa. Wannan matsala ba komai bace, ita ce matsala na rashin aure ko kuma yawan sha'awa. Musamman akwai wanda Allah Subhanahu wata'ala ya yi musu sha'awa mai ƙarfi sosai fiye da yadda ake tunani, wanda wannan sha'awan wasu takan kai su ga yi aikata istimna'i ko wasa da gaba, musamman mace ko namiji, wanda su dalilin ita wannan sha'awan sukan fama da wani irin ciwo, wanda ciwo ne mai kama da depression, ciwo ne mai kama da anxiety, sannan ciwo ne kuma mai kama da ciwon shedanu ko kuma sihiru. So wannan matsalar iyaye suna ta shan wahala ga 'ya'yansu mata, su yi ta kai su wajen magunguna ya asibiti da sauran wasu abubuwa. Wallahi ba wani abu bane, ciwo ne na rashin aure. Mafi aksari idan har yarinya shekarunta sun ja, za ka ga ko kuma lokacin aurenta ya yi, buku aurar da ita, kunce sai ta gama boko, sai ta kawo muku digiri, ko sai ta yi kaza, ta ƙarshe ma digirin ba za ta samu ba, ko kuma in digirin ta samu ma ta zo ba aikin yi, sannan tana zaune saboda lokacin da ya kamata ku aurar da ita ba ku aurar da ita ba. Su ke fama da waɗannan ciwowukan, kuma shi ba ciwo ba ne na rashin hankali ko kuma a ce ciwo na hauka kai tsaye, amma ciwo ne da yake kama da ciwon hauka. Zai shi yasa har yanzu a likitance babu wani magani takamamme da aka ware don wannan matsalar. To maganin shi ɗaya ne a musulunci, shine ku aurar da yaranku. Ku cire wani tunani idan har cewa koda tana makaranta, in dai kuna so wannan karatun ya yi albarka ta ci gaba, to ku aurar da ita. Haka kai ma ba sai ka yi kuɗi ba, sai ka samu aiki, ɗan abin da kake da shi, kar ka zama mai zaman banza, ka je ka yi aure. Wannan shine maganin wannan ciwo. Sai dai akwai shawarwari na ƙwararru da kuma irin abubuwa da za su kwantarwa da mutum hankali. A gaba za mu ba da fa'idodi, ko kuma in mutum yana buƙatar taimako ta ɓangaren zai iya mana magana, za mu gaya mai abubuwan da ya kamata ya kiyaye, inda maganin da ya kamata kuma a taimaka masa, a taimaka masa. Amma ina farkar da mu ku gane akwai wani ciwo wanda har yanzu ba a raɗa masa suna ba, domin shi ciwon ciwo ne mai zaman kanshi. Jama'a, salamu.